سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin tafsirin Suratul Anfal. Jiya mun karanta ayar ƙarshe ko ayoyin ƙarshe guda biyu a cikin wannan sura. Lokaci ya yi, bari mu sake jin abinda surorin ko ayoyin suke magana a kan shi daga Allah Maɗaukakin Sarki. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين كفروا بعضهم أولياء بعض، إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
Shi ba ne wallazina, aya ta ƙarshe, ayoyin ƙarshe guda biyu.
والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم، وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله، إن الله بكل شيء عليم.
To. Na. Wallazina amanu, kuma waɗanda suka yi imani, wa hajaru, suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, wa jahadu fi sabilillah, suka yi jihadi saboda Allah a cikin hanyar Allah. Wallazina awaw, to bayan maganar muhajirai ya faɗi sifofinsu, mun ji su: imani, hijira, jihadi. Sannan ya ce wallazina awaw wa nasaru, kuma waɗanda suka ba da masauki, suka tattaro, suka taimaki almuhajiruna, su ne al'ansar. Ula'ika humul mu'minuna haqqa, wa'annan su ne muminai na haƙiƙa, su ne muminai na tabbas. Lahum maghfiratun wa rizqun karim, suna da gafara da arziki na karramawa, shine shiga aljanna. Wallazina amanu min ba'du wa hajaru, wa'anda kuma suka yi imani bayan haka, wato bayan wa'ancan, wa hajaru, su ma suka yi hijira, wa jahadu ma'akum, suka yi jihadi tare da ku, ula'ika minkum, to wa'annan suna cikin ku dan sun yi irin abin da kuka yi na imani, hijira, jihadi. Wa ulul arham, sannan ma'abuta zumunci, ‘yan uwa, ‘yan uwantaka ta jini, ba'aduhum awliya'u ba'd, sashen su majibincin sashe ne, sashen su ya cancanta ya gadi sashe, kuma sashen su ya fi cancanta ya taimaki sashe. Fi kitabillahi, a cikin hukuncin Allah. Inna Allah bi kulli shay'in alim, lalle Allah masani ne ga dukkanin komi. Wanda wannan yana ɗaya daga cikin maratibul iman bil qadar, kai da cewa Allah maɗaukin sarki ya san komi, ya ƙaddara komi, ya rubuta komi, ba abin da zai faru sai da nufinsa. Wannan aya ta 75 ita ce ayar ƙarshe cikin ayoyin wannan sura, Suratul Anfal. In muka lura da kyau, za mu gano cewa surar ta fara da yabo da jinjinawa da shaidar imani ga sahabbai.
Ta kuma rufe da wannan, domin a farko farkon surar Allah maɗaukakin sarki ya ce: innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalu. Farkon sura kenan, ko farko farkon surar kenan, Allah ya yi bayanin muminai cewa abin sani kawai muminai su ne waɗanda in a ambaci Allah zukatansu sukan firgita, sukan tsorata, in kuma an karanta masu ayoyin shi suna ƙara masu imani kuma suna dogara ga Allah. To wayannan su ne muminai. Alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sai kuma ya bayanin ayyukansu cewa su ne masu tsaye da sallah, suna kuma ciyarwa daga abin da muka azurta su. Sai ce ula'ika humul mu'minuna haqqa, wa'annan su ne muminai na haƙiƙa, daidai da abin da ya faɗi na kaga nan ma ya ce ula'ika humul mu'minuna haqqa. A farkon suran ma abin da ya faɗa kenan, ula'ika humul mu'minuna haqqa, wa'annan su ne muminai na haƙiƙa. A can farkon surar, lahum darajatun inda rabbihim, suna da darajat a wajen ubangijinsu, matakai na ɗaukaka, matakai na gidaje, matakai na fifiko. Lahum maghfiratun, lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Shi yasa kullun muke ta maimaitawa cewa babu kamar sahabban manzon Allah, la kana wala yakunu mithluhu. Ba a taɓa mutane irinsu ba, ba kuma za a yi wasu irinsu ba. An riga an gama, na gaba ya yi gaba, da baya sai labari. Allah ya gama fifita sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda ka cire annabawa da manzanni, ba wasu mutane cikin halittun Allah da ke da kima da daraja da falala da matsayi irin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine abu na farko, alakanta ayoyin ƙarshe da ayoyin farko. Abinda aka faɗa a farko a cikin wannan sura, shi kuma aka rufe surar da shi. Jiya nan kuma mun ji kashe-kashen sahabbai, nau'ukansu da kuma ayyukansu. Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana akan sahabbai a cikin ayar da muka ji a jiya, inda ya faɗi ayyukansu na duniya. Ku ɗan koma baya kaɗan, da Allah ya ce innal ladina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wa hajaru, suka yi hijira, wato daga Makka zuwa Madina, wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim, suka yi kuma jihadi da dukiyoyinsu da kawunansu, fi sabilillahi, a cikin hanyar Allah, saboda Allah. Walladina awau, da kuma waɗanda suka tattaro su suka ba su masauki, wa nasaru, suka taimake su, ula'ika humul ula'ika ba'dhum awliya'u ba'd. Sai Allah ce wa'annan majibintan sashe ne. Mun ji ma'anar jibinta a darasin mu na jiya. Wallazina amanu, wanda kuma suka yi imani, wa lam yuhajiru, amma ba su yi hijira ba, ba su bar garuruwansu na kafirci ba, suka zaɓi zama a cikinsu, amma sun yi imani da Allah da manzan Allah. To irin wa'annan, malakum min walayatihim min shay, to ba ku da wata jibinta su ta komi, ba wata jibinta ta dole tasu a kanku. Shi ma wannan mun ji ma'anarsa. Hatta yuhajiru, hatta yuhajiru, har sai sun hijira. Amma 'yan uwantaka, soyayya, jibintar musulunci, ita kan tana nan, domin Allah ce innamal mu'minuna alladhina innama wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. To wannan tushe na imani, na jibinta, na so, na ƙauna yana nan. Wa in istansarukum fi ad-din fa alaykum an-nasr.
In kuma sun yi yekuwar neman taimakonku, to kuna da dama ku taimaka musu. Illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaq. Wato idan wani fada ya hada su da wasu za su yi jihadi, suka nemi taimakon ku, ku taimaka musu, sai dai akan mutanen da akwai alkawali tsakaninku da su. To idan fada ya hada su da waɗanda kuke da alkawali tsakaninku da su, to saboda alkawalin nan kam ba za ku taimaka musu ba. Wallahu bima ta'maluna basir. Allah madauki sarki mai gani ne ga duk abin da kuke aikatawa. To nan sifofi ne na muminai a duniya. Allah ya bayanin su ga yadda suke: imani, hijira, jihadi, son juna, ƙaunar juna, taimaka ma juna. Wasu kuma sun ba da masauki, sun kuma yi taimako, sun yi agaji, sun tallafa ga waɗanda suka baro garuruwansu, su ne muhajirai. Su ma Allah ya magana kansu. Sannan Allah ya magana kan wasu muminan wanda sun yi imani amma sun ƙi hijira, sun zaɓi misali zama a garin Makka, sun ƙi barin garin. To nan kam ‘yan uwa ne saboda imani, amma ɓangaren jibinta ta taimako ba za a yi masu ba har sai sun yi hijira. To bayan Allah ya bayanin wa'annan ayyuka na wa'annan muminai, almuhajiruna da al'ansar da almu'minuna alladhina lam yuhajiru, to sai magana kafirai. Yace walladhina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Kuma waɗanda suka kafirta sashen su majibincin sashe ne. Illa tafa'aluhu, in har ba ku ki kafirai ba. Don suna fasara illa tafa'aluhu da ma'anar in ba ku yi irin abin da kafirai suka yi ba na ƙaunar juna. Eh, akwai wannan fasara, amma fasarar ta fita daidai, in uku to halakakke ne duniya da lahira. In dai baka cikin muhajirai mataki na daraja na farko, baka cikin ansaru mataki na daraja na farko, to dole ka zama cikin mataki na uku, mataki na daraja na uku. Ya zama bakinka bai faɗin komai sai alkhairi game da sahabbai, zuciyarka babu baƙin ciki, ba hasada, ba jiyewa game da sabon annabi. To in dai baka zama cikin muhajirai ba, baka zama cikin ansaro ba, kuma baka zama mutum mai kyawun magana game da sahabbai ba, mai kyawun aƙida game da sahabbai ba, to kai ɗin nan ba musulmi ba ne. Ka gaya ma kowa haka. Ko ka yi sallah, ka yi azumi, kai ba musulmi ba ne. Don bayan Allah ya ce muhajirai, ansaru, sai ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna. Ji kalmar yaquluna, wadda ke nufin wato suna faɗin kyakkyawar magana game da sahabbai. Yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al, sannan ya dawo kan zukata, wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Da haka duk mutumin da aka yi jiya da yau, in bai zama mai tsabtar magana baki game da sahabbai ba, bai zama mai tsabtar ƙuduri a zuciya ba game da sahabbai, to shi bai cikin musulmi. Kowane ne, ku gaya mashi ya nemi wani addinin daban ba musulunci ba. Wa in sallah wa in sa, ko da ya sallah ya azumi, ko da yana kururuwa ci musulmi ne, ko yana tallata cewa shi musulmi ne, to ba musulmin ba ne. وفي الحديث المتفق عليه بل المتواتر من طرق صحيحة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: المرء مع من أحب. Ya kuma cikin hadisi muttafaqun alai, ya ma wuce nan, hadisi ne mutawatiri. Annabi ya ce mutum yana tare da wanda yake so. Ya Allah, muna son manzon Allah, ka san haka. Allah ka haɗa mu tare da shi. Ya Allah, ka san muna son sahabban manzon Allah, Allah ka haɗa mu tare da su. Shi yasa lokacin da manzon Allah ya faɗi wannan hadisi, Anas ya ce sai muka ji daɗi, domin a duniya ba wanda muke ƙauna muke so irin manzon Allah. To gashi kuma ya gaya mana, ya ce duk wanda kake so kana tare da shi.
وفي الحديث الآخر: من أحب قوما حشر معه. A cikin wani hadithin kuma manzon Allah ya ce wanda ya so mutane za a tada shi tare da su. Allah ka tada mu cikin sabon manzon Allah. وقال الإمام أحمد: حدثنا وكيع عن شريك عن عاصم عن أبي وائل عن جرير قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المهاجرون والأنصار أولياء بعضهم لبعض، والطلقاء من قريش والعتقاء من ثقيف، بعضهم أولياء بعض إلى يوم القيامة. قال شريك: فحدثنا الأعمش عن تميم بن أنها منها، وقبض رسول الله صلى الله عليه وسلم ولن يبين لنا أنها منها، فمن أجل ذلك قرنا بينهما. To kaji dalili wanda yasa muka gwama tsakanin bara'a da tsakanin Anfal da bara'a, dan ba wani abu ne ya bambanta su. Walam yaktub bainahuma satar bismillahir rahmanir rahim, ko manzo Allah bai bambanta tsakanin su ba da bismillahir rahmanir rahim. Fa wada'tuha fi sab' at-tiwal, to da haka nasa ta a cikin as-sab' at-tiwal. وكذا رواه أحمد وأبو داود والنسائي وابن حبان في صحيحه والحاكم في مستدركه من طرق أخرى عن عوف الأعرابي به، وقال الحاكم: صحيح الإسناد ولم يخرجه. To wannan bayani ne na darajar hadisi. Wa awwalu hadhihi sura al-karima nuzul ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma raja'a min Tabuk. Kuma farkon sauka wannan sura ya kasance ne bayan annabi ya dawo daga yaƙin Tabuka. Wahum hajj, wahum bil hajj, sun dawo aikin hajji. ثم ذكر أن المشركين يحضرون عامهم هذا الموسم على عادتهم في ذلك. Sai labari ya zo wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mushrikai a wannan shekara ta tara da aka farlanta aikin hajji, shekarar farko da Allah ya saukar da walillahi ala nasi hajjul baiti man istata ilaihi sabila, aka wajabta aikin hajji. Sai manzo Allah ya samu labarin cewa mushrikai su ma za su zo su yi aikin hajji. To sai ya kyamata, ya ji kyamar haɗuwarsa da su, domin dai mushrikai najasa ne, kamar da Allah ya faɗi, za mu zo mu ji wannan, innamal mushrikuna najasun. Sannan mushrikai suna dawafi tsirara haihuwar uwayensu, mutum ya yi dawafi tsirara haihuwar uwarsa. To yan ga abubuwa ɗin, ga shirka, sannan kuma ga kazanta, ga rashin kunya. To duk wanda suka haɗu, annabi sai ji bai zai so a ce ya haɗu da su ba. To da aka a shekara ta tara da aka farlanta aikin hajji, manzala bai aikin hajji ba, sai dai ya tura Abubakar Siddiq ya zama amirul hajji, don su je da shi da Aliyu bin Abi Talib su yi shela su gaya ma mushrikai cewa Allah ya barranta da su, ba su ba Allah, ba Allah ba su. Wa annahum yatufuna bil baiti urat, fakariha mukhalatatuhum, fa ba'atha Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu an amiran ala al-hajj hadhihi as-sana. To wannan shi ya zama sanadiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kyamace je aikin hajji shekarar farko da aka farlanta aikin hajji a cikinta, ita ce shekara ta tara akan magana ingantatta. Da wasu malamai suna cewa an farlanta aikin hajji tun a shekara ta shidda bayan hijira, da cewar Allah wa atimmul hajja wal umrata lillah. To malamai suka ce wannan magana ba gaskiya bace, ba daidai bace. Bai yiwuwa a farlanta aikin hajji tun shekara ta shidda kuma annabi ya zauna ƙi yin aikin hajji sai shekara ta 10, ba zai yi ba. Alhali shi ne yake cewa duk wanda ya samu ikon zuwa Makka ya gaggauta, don rashin lafiya tana bijirowa, bukatuwa tana iya zuwa. To kada rashin lafiya ta hana ka zuwa Makka baɗi, kada wata buƙata ta bijiro ta hana ka zuwa. Da haka in ka samu bana, to bana ka tafi kawai. Allah kiyaye, Allah dawo da kai lafiya. Eh, ka kai jinkiri. Amma magana ingantatta ce wannan da muka ji, cewa aikin hajji an farlanta shi a shekara ta tara, da cewar Allah walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. To a shekara ta tara sai annabi ya aikin hajji ba, saboda kyamar ya cakuɗa da mushrikai.
Masu shirka da Allah, saboda gudun ya cakuɗa da masu ɗawafi a tsirara. An yi mata su ne akan munafukai, domin surar ta tona asirin munafukai. Za ka ga wannan a fili idan kana karanta surar. Za ka ji Allah na cewa wa minhum wa minhum wa minhum. Cikin munafukai akwai masu kaza, cikin munafukai akwai masu kaza. To da aka sace mata alfadiha, mai tonan asiri, dan ta tona asirin munafukai. Wasu ba a san munafukan ba ne sai da surar ta sauka. Allah ya ce cikinsu akwai masu yin kaza, cikinsu akwai masu cewa kaza, cikinsu akwai masu cewa kaza, sai asirin munafukai ya tonu. Haka ce mata alhafira, almuthira, almub'athara, duk saboda munafukai ne aka sa mata wa'annan sunaye, dan ta yawaita bayani akan munafukai da kuma tona asirin munafukai. Amma magana akan me yasa ba basmala farkon surar, ita ma magana ce mai tsawo. Amma ɗaya daga cikin maganganun da aka faɗa wanda ya isa ya gamsar, sahabbai suna bin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Rubuta Qur'ani tauƙifi ne, ba wani aiki ba ne na ijtihadi. Manzo Allah ne yake cewa idan sura ta sauka, wannan surar kusa ta bayan sura kaza, wannan ayar kusa ta cikin surar da ake ambatan kaza da kaza da kaza a cikinta. Daka ba maganar basmala cikin Bara'a. Ka ji ma Allah rama bai kanta basmala ba. Gashi mun kawo ƙarshen Al'amfal, kuna jira ku ji bismillahir rahmanir rahim, sai kuka ji bara'atun min Allah, ba basmala. To saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dora sahabbai akan wannan tsari, bai basmala ba a cikin wannan sura. Haka sahabbai, haka al-Imam Uthman ibn Affan radiyallahu an, da aka rubuta Qur'ani, wannan surar ba a rubuta mata bismillahir rahmanir rahim ba, domin Annabi ya haka ba. Abu na biyu, sura ce ta sauka bisaif, an saukar da sura dan fada, dan yaƙi, dan jihadi. To ka ko tunda sura tana magana akan yaƙi, akan jihadi, bai kamata a shigo da wani abu da ke da alamar rahama ko jinƙai a cikin ta ba, tunda yaƙi ne ƙwarai. In ka ce bismillahir rahmanir rahim, ai ka ambaci jinƙai, ka ambaci rahama. To sura kuma ta fara ne da yaƙi, da maganar jihadi, a yaƙi mushrikai. To da haka zancen jinƙai, zancen rahama, zancen tausayi bai ma taso ba. Da haka ba za a faɗi bismillahir rahmanir rahim ba, wanda a cikinta akwai jinƙai, akwai tausayi, akwai rahama. Kuna gane wannan da kyau? Yawwa. Sai kuma kasancewar wajen sulhu, a sulhun Hudaybiya, kafirai da za a rubuta takardar sulhu, aka rubuta, Ali bin Abi Talib ya rubuta bismillahir rahmanir rahim, sai ba su yadda ba. Suka ce su ba su yadda da bismillahir rahmanir rahim ba, ba su ma me wannan ba. Naka ya goge ya rubuta bismika Allahumma, ita suka sani, amma ar-rahman ba san shi ba. Manzo Allah ce ma Aliyu ka goge. Aliyu ibn Abi Talib yake gogewa, ya ga wannan abu yana da nauyi, Annabi ya karɓa ya goge. To da haka da Allah zai faɗa da su, sai ya faɗa da su babu jinƙai, ba rahama, ba tausayi, ba kawo bismillahi rahman rahim ba, tunda ba su yadda suka karɓe ta ba. Ga ta kuma aya ce ta jinƙai da rahama, amma sun ki karɓar ta. To za a yi yaƙi da su, za a yi faɗa da su, za a yi jihadi da su, sai aka fara gaba ɗaya da yaƙin, ba magana bismillahir rahmanir rahim. Kuna fahimtar wannan? Tama. Abu na uku na ƙarshe, walwala alƙawarin da suka yi. Da ka yi sulhun Hudaybiya, duk da sulhun sun so kansu a cikin shi, ƙarshe kuma suka zo suka warware sulhun su da kansu. To wannan kaɗan daga cikin abin da malamai suka ambata kenan, musamman Ibn al-Jauzi. Ina yawan gaya maku Ibn al-Jauzi domin malami ne wanda ya tattaro dukkanin maganganun malaman tafsiri akan kowace aya. Ya ga ɗan shi Wanda ya haifa ya tasa, ya kuma yana son karatu, yana kuma shawar tafsiri. Duk inda ji littafin tafsiri sai je ya sau, duk inda ya ji an rubuta wani littafin tafsiri sai je ya kwafo, ya tara littafin tafsiri da yawa. Babansa Ibn al-Jauzi da ya ga kwaɗayinsa ga son tafsiri, sai masa aiki, ya ce bari ɗan hutar da kai da yawaita tara littattafan tafsiri. To sai ya rubuta masa Zadul Masir fi ilmi tafsir. Sai ya zama kowace aya sai ya tattaro dukkanin abin da malaman tafsiri suka ce a kanta. Sai ga littafin kamar littafin fikihu, kamar a ce fil mas'alati qawlan, fil mas'alati thalathatu aqwal ko arba'atun ko ga sunan. Yadda ka san malaman fikihu na yi, in an zo kan wata matsala sai a ce tana da zance biyu ko uku ko huɗu, sai duk an rattabo su. To haka ya dinga ma tafsirin shi, ce malaman tafsiri sun fasara wannan aya da fasara kaza, ko dai fasara ta zama ikhtilafu tanawwu ko ikhtilaf tadad, duk sai ya kawo maka. To abin da kawai bai yi, wanda Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya ci gyaran shi, rinjayawa. Iya tattara zantuttukan malamai kan tafsirin aya biyu ko uku ko huɗu ko biyar ko sama da haka, to ba zai tsaya ce maka guda daidai ba, sai can ba kan rasa ba, amma galibi bai rinjayarwa. Abu na biyu, in ya kawo hadisai bai cika tsayawa ya mayyaze abin da ya tabbata da wanda bai tabbata ba, abin da ya inganta da abin da bai inganta ba. To ina su ne kawai yan gyare-gyare da ke cikin littafin, amma yana da muhimmanci ƙwarai ga ɗalibin ilimi mai ƙarfi ko malami wanda ke bincike. Zai rage maka zango, zai rage maka nisan tafiya sosai, zai sauƙaƙa maka wato bahasi. To amma kuma daga baya an samu wani almajirin Albani ya yi tahqiqin littafin, sai dai kuma Allah da ikon shi bai ƙara tahqiqin littafin ba. Ɗalibi ko yana buƙatar in zai karanta irin wannan ya karanta shi wajen malamai. To sai mu dawo nan cikin Ibn Kathir, tafsiru suratul Bara'a. Tafsiru suratul Bara'a madaniyatu na Ibn Kathir, shi ma ya bi hanyar malaman ulum alquran, ya ce sura madaniya ce. Bara'atun min Allah wa rasulihi, wannan barranta ce daga Allah da manzonsa, ila alladhina ahadtum min almushrikina, zuwa ga waɗanda kuka yi alƙawali da su daga cikin mushrikai. Fasihu fil ardi, su ka ce su yi tafiya a cikin ƙasa, arba'ata ashhurin, tsawon wata 4, ba mai taɓa su. Wa'lamu annakum ghairu mu'jizillah, sannan ku sanar da su su sani su ba masu buwayar Allah ba ne. Wa anna Allah mukhzil kafirin, kuma ku sanar da su Allah mai tozartar da kafirai ne. Ya kaga kai daga jin wannan kansa akwai faɗa a ciki. Yawwa, shi yasa ba kawo bismillahir rahmanir rahim ba. Ibn Kathir ya ce hadhihi suratul karima min awakhir ma nazala ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kama qala al-Bukhari. Wannan sura tana ɗaya daga cikin surorin ƙarshe da suka sauka ga manzon Allah, kamar yadda Imam al-Bukhari ya faɗi haka. حدثنا أبو الوليد حدثنا شعبة عن أبي إسحاق قال سمعت البراء يقول آخر آية نزلت. Bara ibn Azib, sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ƙarshen sura da ta sauka ga manzan Allah ita ce yastaftunak qulillahu yuftikum fil kalala, aya da ke cikin suratul Nisa. Wa akhiru suratin, in ana magana aya kenan guda, to wannan ita ce ta ƙarshe, yastaftunak qulillahu yuftikum, ana magana ayoyi, to wannan ce aya ta ƙarshe. Idan ko ana magana surori, wa akhiru suratin nazalat Bara'a, to ƙarshen surar ta sauka ita ce suratul Bara'a, ita ce wannan za mu shiga ko muka shiga. Wa inna ma la yubasmal fi awwaliha li'anna sahaba lam yaktubu al-basmalata fi awwaliha fil mushaf al-imam. Abin da yasa ba a karanta bismillahir rahmanir rahim wajen karanta ta, domin sahabbai ba su rubuta ta ba. Ba basmala cikin mushafin da sahabbai suka rubuta zamanin Uthman. Wal iqtida'u fi dhalika bi amir al-mu'minin Uthman bin Affan radiyallahu anhu wa arda, kama qala at-Tirmidhi.
Saboda kuma koyi da Uthman bin Affan wanda ya tattara Qur'ani, kamar yadda Tirmidhi ya ce: haddathana Muhammad bin Bashar, haddathana Yahya ibn Sa'id wa Muhammad bin Ja'far wa ibn Abi Adi wa Sahal ibn Yusuf قالوا حدثنا عوف بن أبي جميلة أخبرني يزيد الفارسي أخبرني ابن عباس قال: قلت لعثمان بن عفان: ما حملكم أن عمدتم إلى الأنفال وهي من المثاني وإلى براءة وهي من المئتين ففرقتم بينهما؟ Abdullah bin Abbas ya ce ma Uthman bin Affan, me yasa ne kuka bambanta tsakanin al-Anfal da suratul Bara'a, alhali ita al-Anfal tana cikin al-mathani, Bara'a kuma tana cikin ayoyin da suke da surorin da suke da ayoyi sama da 200? Walam taktubu bainahuma satar bismillahir rahmanir rahim, ba kuma bambanta tsakaninsu ba. An kare al'amfali, maimaki a ce bismillahir rahmanir rahim baratu min Allah, sai aka shahe basmala. Me yasa? Wa wada'tumuha fi sab' at-tiwal, kuka mai da ita cikin sab'u at-tiwal. Ma hamalakum ala dhalika? Me yasa kuka yi haka? قال فقال عثمان: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم مما يأتي عليه الزمان وهو ينزل عليه السورة ذات العدد، فكان إذا نزل عليه الشيء دعا بعض من كان يكتب. Yace abin da sa muka yi haka saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka yayi. Surorin suka sauka, shi ke kiran marubuta su rubuta. Ayoyin sun sauka, shi ke kiran marubuta su rubuta. Sai ya ce: ضعوا هذه الآيات في السورة التي يذكر فيها كذا وكذا. In aya ce ta sauka, sai manzo Allah ce to wannan aya ku sa ta cikin sura kaza mai magana akan kaza da kaza. Wa idza nazalat alaihi al-aya fa yaqul: ضعوا هذه في السورة التي يذكر فيها كذا وكذا. وكانت الأنفال من أول ما نزل. To ita Anfalu tana ɗaya daga cikin surorin da suka fara sauka bil Madinati, a Madina. Wa kanat Bara'atu min akhir al-Qur'an. Ita kuma Bara'a tana cikin ƙarshen abin da ya sauka na Alqur'ani. Fa kanat qissatuhuma shabihatun bi qissatiha, sai kisoshin su suka yi kama. Za ga akwai kamanceceniya tsakanin kissoshin da ke cikin Anfal da waɗanda suke cikin Bara'a. Wa hasabtu an ka a ɗauke shi yana da ma'anar khususiyya ma yutliquhu ulama al-fara'id ala al-qaraba, irin kusanci da malaman fiqh suke bayani. Ka san malaman fiqh sun kasa kusanci na 'yan uwantaka gida-gida, kashi-kashi. To ba irin wannan fa ake nufi ba ana allazi la farda lahum, sai a faɗi 'yan uwan da ba su da gado cikin kashe-kashen 'yan uwantaka da malaman fikihu suke yi. Wa humul asaba bal yudluna biwarith kal khalati wal khal wal amma wa auladul banat wa auladul akhwan wa nahwu. To wannan duk ba shi ake nufi ba ƙwarai, kama qad yaz'umuhu ba'dhum wa yahtaju bil aya, kama yadda wasu ke raya haka suna kuma kafa hujja da ayar. Wa ya'taqidu dhalika sarihan fil mas'ala, kuma suna ɗaukar wannan hukunci ne sarihi a cikin matsalar. Bal al haqqu anna al aya ammatu, gaskiyar magana ayar amma ce, buɗaɗɗa ce, bata keɓanci kawai masu gado ko marasa gado ba. Jami'ul qarabat, tana magana ne akan dukkanin magada. Kama nassa Ibn Abbas wa Mujahid wa Ikrima wal Hasan wa Qatada wa ghair wahid, kamar yadda Abdullah ibn Abbas da Mujahid da Ikrima da Al-Hasan da kuma Qatada suka nassanta wannan da malamai daban-daban, ala annaha nasikhatun lil irthi bil hilf wal ikha alladaini kanu yatawarathuna bihima awwalan. Kawai abin da aka faɗa akan ayar wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd fi kitabillah shine shafe hukuncin yin gado don yan uwantaka ta zumunci ta addini.
To ita wannan aya, wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah, bayan kasancewa ta aya ce buɗaɗɗa, tana magana kan kusanci duka, yan uwantaka duka. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, tana magana akan shafe hukuncin da aka sani a farko. Da idan mutum ya yi hijira daga Makka ya zo Madina, Annabi zai kulla zumunci na 'yan uwantaka tsakanin shi da mutumin Madina, al'ansari. Sai Annabi ce, to wannan dan uwanka ne, kai ma wannan dan uwanka ne, kai ma wancan dan uwanka ne. Haka yake ta yi, ya kulla zumunta, 'yan uwantaka. Sai ya zama mutum na iya mallaka ma dan uwansa da aka haɗa shi da shi duk abin da ya mallaka, ko ya raba shi biyu, ya ɗauki rabi ba shi rabi. Zumunci, ƙauna, taimako, tallafi, soyayya ta ƙullu tsakaninsu, har ma ƙarshe aka sa gado a tsakaninsu. Muhajiri zai iya gadon al'ansari idan ya mutu, al'ansari zai iya gadon muhajiri idan ya mutu. To sai wannan aya ta zo daga baya, wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd fi kitabillah, ta shafe hukuncin wannan gadon. Ta yanzu gado dan yan uwantaka ta addini babu shi, sai dai gado ta hanyar yan uwantaka ta jini. Allah sa kun gane. Yawwa, abu na biyu kenan da aya take nunawa. Wa ala hadha fatashmalu dhawi al arham bil ism al khas, wa man lam yuwarrithhum يحتج بأدلة من أقواها حديث إن الله قد أعطى كل ذي حق حقه فلا وصية لوارث. وقالوا فلو كان ذا حق لكان له فرض في كتاب الله مسمى، فلما لم يكن كذلك لم يكن وارثا، والله أعلم. To wannan wata matsala ce Ibn Kathir ya dan yi tsokaci a kanta. Sannan a ƙarshe ya ce akhiru tafsir Suratul Anfal. Wannan shine ƙarshen tafsirin Suratul Anfal. Walillahi alhamdu wal minnati, godiya da ni'ima sun tabbata ga Allah. Wa alaihi thiqatu wattukulan, kuma samun tabbas da dogara suna ga Allah. Wa huwa hasbuna wa ni'mal wakil, kuma Allah ya isan muna, kuma madalla da wakili. Wannan shine ƙarshen tafsirin wannan sura, sai kuma mai bi mata ka kai basmala.
براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين، فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين. وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله، فإن تبتم فهو خير لكم، وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله، وبشر الذين كفروا بعذاب أليم.
Suratu Bara'a, surar Bara'a. Malaman tafsiri so da yawa idan suka zo akan sura sukan yi wasu bayanai masu tsawo waɗanda suke da alaƙa da ulumul Qur'an, amma ba su da alaƙa ta kai tsaye da tafsir, domin tafsiri shine fito da ma'ana da fayyace ta, shine ma'anar tafsiri. A ja aya gundarin baki, sai a fito da abin da ya kunsa, abin da Allah ke nufi a cikin shi. Ulumul Qur'an ko abubuwa ne da dama da suke da alaka da Qur'ani, wanda ba lalle ya zama suna da alaka da tafsiri ba. Da masu malaman tafsirin suna ambatan su farkon kowace sura, kama ce sura kaza, a faɗi sunanta, a faɗi dalilin sa sunan, a faɗi sanadiyar saukarta, a faɗi cewa ta sauka bayan sura kaza ko bayan aya kaza. To kaga wa'annan ba za su fito maka da bayanin fassara ba, sai su baka ilimi game da Wannan surar ba tare da bayanin fassara ba, ko a ce sura Makkiya ce, ko a ce madaniya ce, ko a ce adadin ayoyinta kaza, adadin kalmominta kaza, adadin haruffanta kaza, duk wa'annan ilmoma ne da suke da alaka da ulumul Qur'an, ba su da alaka da at-tafsir. Da ya kamata a dinga bambantawa. Yanzu da muka zo muka ce wannan sura madaniya ce dukkaninta, in banda cewar Allah laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Sanin surar madaniya ce, wacce fasara ya baka? Ta fuskar tafsiri bai baka fasara ba, amma ta fuskar ilimi ya sanar da kai akwai bambanci tsakanin ayoyi da surori, wasu madaniya ne, wasu Makkiya ne. Duk abin da ya sauka kafin hijira ana kiran shi almakki, duk abin da ya sauka bayan hijira ana kiran shi almadani. Malamai sun yi ruce-ruce akan wannan da dama, kamar Imam al-Qurtubi, kamar Imam Abdurrahman as-Suyuti a nan baya-baya, ilmoma akan Alqur'ani, al-Itqan fi ulumil Qur'an. To irin shi za ga irin wa'annan bayanai a ciki. Abu na farko kenan. Abu na biyu game da wannan sura, suran nan ita ce ƙarshen surori na Alkur'ani ga sauka, kamar da Imam Bukhari ya kawo wannan. Sannan wannan sura, kai daga jinta, daga karanta ta, daga tafsirinta, za ka fahimci eh, ya cancanta a ce wannan sura ita ce ta ƙarshe, domin abubuwan da ke ƙunshi a cikin surar akwai wasiyoyi, akwai magana alƙawulla, akwai abubuwa da yawa da suke nuna lallai surar nan ita ce ta ƙarshe ga sauka a cikin Alkur'ani mai girma. Kamar yadda wani mutumin ƙauye ya ji ana karanta Suratul Bara'a ɗin nan, Suratul Tauba, Suratul Bara'a, sai ce amma dai ga dukkan alamu wannan sura ita ce ta ƙarshe a cikin Ƙur'ani, kuma bai sani ba, amma saboda wasiya, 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 alƙawulla, alƙawulla, bayanai, bayanai, sai ya gano lallai wannan maganar ta ƙarshe ce. A kuma tabbatar mai, kafin a tabbatar mashi aka tambaye shi, kai wai ina ka san haka? Kai ba malami ba, kai ba ka yi karatu ba, ya ka gano wannan? Ya ce wallahi saboda alƙawulan da ke cikinta da wasiyoyin da ke cikinta na gano lallai wannan sura ta ƙarshe ce. Kun gane wannan? To lallai wannan sura ta ƙarshe ce, duk da akwai saɓani tsakanin malamai. To bayan malamai sun yi ittifaki, sun yi ijma'i akan wannan sura ita ce surar ƙarshe ta sauka a cikin Alkur'ani, duk da akwai wani zancen wanda ba wannan ba. To kuma suka dawo suka yi saɓani akan cikin surar wace aya ce ta farko. Sun yi ijma'i, sun haɗu akan surar dukkanta madaniya ce, kuma sannan ta sauka a abin da kai madaniya ce, sannan kuma surar a ita ce ta ƙarshen sauka. To amma cikin surar gaba ɗaya, tunda sura ce mai yawa, wace aya ce cikin ayoyin surar ta fara sauka ta zama ta ƙarshe? To sun faɗi laqad nasarakum Allahu fi mawatin kathira a mataki na farko. Na biyu sun faɗi cewar Allah infiru khifafan wa thiqala. A mataki na uku sun faɗi cewar Allah illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhraja alladhina kafaru thaniya ithnain. Sannan surar saboda muhimmancinta tana da sunaye ɗai-ɗai har suna tara. Dan ka ji abu ɗaya ya ƙunshi sunaye daban-daban, to wannan yana nuni zuwa ga darajar abu da kimar shi da falalashi. To wannan sura ana kiranta da sunaye daban-daban, malamai sun kirawo ta da sunaye daban-daban. Suna na farko shine wanda muka ji na farko, a ce Bara'a ko a ce At-Tauba, ko At-Tauba ko Al-Bara'a, At-Tauba a ce Bara'a. Su wa'annan sunaye guda biyu na At-Tauba da Bara'a Sun fi shahara a tsakankanin mutane. Dan ce a cikin suratul Tauba Allah ya ce kaza, kowa ya sani cewa wannan surar ce. A cikin Bara'a an ce kaza, sun san a cikin wannan surar ce. Ana kuma kiranta al'azab saboda bayanin azaba da ke cikinta. Ana kiranta kuma al-qashqashiya, ana kiranta al-buhuth, ana kiranta al-fadiha, ana kiranta al-mub'athara, ana kiranta al-muthira, ana kiranta kuma al-hafira. Galibin wa'annan sunaye Allah a cikinsu. Sai kawai mutum ya tuɓe ya koma tsirara. In namiji ne, da rana kowa na ganin shi, ba kunya ba tsoron Allah, ya yi ɗawafi. In mace ce kuma, sai ta bari sai cikin dare duhu ya fara, ita ma sai ta cire tufafinta ta zama tsirara, sai ta ɗora hannunta ga gabanta, ta ɗora na hagu ga bayanta, tana cewa: "Al-yawma yabdu kulluhu aw ba'duhu, fama bada minhu fala uhilluhu." Wai yau ne tsiraicinta zai bayyana gaba ɗaya, a ganta tsirara haihuwar uwarta. In bai bayyana gaba ɗaya ba, to wani sashi zai bayyana a gan shi. To duk wanda ya kalla bata yahe ba. Ka ji shirme da jahilci. To da haka a wannan shekara sai Annabi ya kyamaci ya yi aikin hajji a shekara ta 9 don kada ya haɗu da irin waɗannan ƙazantattun mutane. To shine ya naɗa Abubakar Siddiq domin ya jagoranci mutane zuwa aikin hajji. Lokaci ya yi, da haka za mu ji abin da ya rage a gobe. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad. Ba ku ki kafirai ba, tunda su masoya juna ne, masu ƙaunar juna ne, masu son juna ne, masu jibinta juna ne. To ku muminai ku ƙi su, kada ku haɗa kai da su, kada ku so su, don ku ba daidai kuke da su ba. Ta haka Allah ya ce: "Illa tafa'aluhu", idan ba ku aikata ƙiyayya da kafirai ba, takun fitnatun fil ardi, to fitina za ta kasance a cikin ƙasa, wa fasadun arid, wa fasadun kabir, da kuma ɓarna mai yawa. To bayan jin bayani kan ayyukan muminai da ayyukan kafirai, to sai Allah ya faɗi sakamakon muminai a lahira. Shine ƙarshen ayoyin wannan sura. Wallazina amanu, wanda suka yi imani, wa hajaru, suka yi hijira, wa jahadu fi sabilillahi, suka yi jihadi a cikin tafarkin Allah, wallazina awau, da kuma waɗanda suka tattaro su suka ba su masauki, wa nasaru, suka taimake su, ulaika humul mu'minuna haqqan. To waɗannan su ne mumine na haƙiƙa. Wanda in ka ji mumini na haƙiƙa, ba da irin wannan shaida sai daga Allah ake samunta, a ce wannan mumini ne na haƙiƙa. Sai wanda Allah ya bashi irin wannan shaidar shi ke karɓar irin wannan suna na cewa mumini ne shi na haƙiƙa. To bayan Allah ya bada wannan shaida ga sabon manzan Allah, ya ce su ne mumini na haƙiƙa, kuma irin wannan shaidar ba wanda ya taɓa samun kuma irinta cikin muminai, a siffanta shi da cewa mai imani ne imani na hakika, sai sabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan za ku gano haɗarin aƙidar 'yan Shi'a. Daga nan kuma za ku gano lallai 'yan Shi'a ba musulmi ba ne, don ga su suna ƙaryata Allah. Ƙaryata Allah kuma kafirci ne. Allah ya ce game da sahabbai dukkaninsu: "Ula'ika humul mu'minuna haqqa", wa'annan su ne mumine na hakika. 'Yan Shi'a kuma suka ce a'a, murtadduna ne na hakika. Suka ce wai sahabbai sun yi ridda, sun bar addini, sun karyata Allah. Taka Shi'a kafirci ce. Aƙidar Shi'a ta zagin sahabbai da tuhumar su da yin ridda kafirci ne. To bayan Allah ya bada wannan shaida, ko 'yan Shi'a sun yadda ko sun ƙi, ko abin ya masu daɗi ko kai masu daɗi, ko su karɓa ko ka su karɓa, ko su aminta ko ka su aminta, mu dai mun aminta, mun yadda, mun karɓa, mun sallama, mun yadda Da sahabban Annabi, ula'ika humul mu'minuna haqqa. Sahabban Annabi su ne mu'minai na haƙiƙa da shaidar Allah. Mun yadda, mun karɓa. To bayan Allah ya ba da wannan shaida ga sahabban Annabi, muhajiruna gaba ɗai da ansaru gaba ɗai, sannan ya ce lahum maghfiratun, suna da gafara. Za mu zo mu ji ma'anar gafara. Wa rizqun karim, suna da kuma arziki na karamci. Za mu zo mu ji me arziki na karamci. Wannan kuma alƙawari ne na aljanna. Bayan shaida duniya, Allah ya shaida a duniya, ya ce ula'ika humul mu'minuna haqqa, su ne mu'mini na hakika. Sannan ya tabbatar masa shiga aljanna gobe kiyama, ya ce lahum maghfiratun wa rizqun karim. Muna tare? Sannan Allah ya ce walladina amanu min ba'du, wa'anda kuma suka yi imani daga baya, wato bayan imanin sahabbai, wa hajaru, su ma suka zo suka yi hijira irin ta sahabbai, suka baro Makka zuwa Madina, wa jahadu ma'akum, suka zo kuma suka yi jihadi tare da ku, fa'ula'ika minkum, to wa'annan ma suna cikin ku, su ma irin ku ne. Wa ulul arhami, sannan ku sani ma'abuta zumunci, ma'abuta dangantaka, ‘yan uwa na jini, ba'aduhum aula bi ba'dhin fi kitabillah, to sashen su majibincin sashe ne a cikin littafin Allah. Me ake nufi da littafin Allah a cikin wannan aya? Malaman tafsiri kamar yadda Ibn al-Jauzi a cikin Zadul Masir ya ambata, ya ce sun fassara shi da abubuwa guda uku. Ko abubuwan nan guda uku dukkan suka duba su abu ɗaya ne, salon magana ne kawai ya bambanta. Sun ce fi kitabillahi, sun ce lauhul mahfuz. A cikin lauhul mahfuz Allah ya riga ya rubuta cewa dangi, ‘yan uwa, ‘yan uwantaka ta jini, sashen su majibincin sashe ne, wato sashen su ya fi dacewa da ya gadi sashe, kuma sashen su ya fi dacewa da ya taimaki sashe. Haka abin yake rubuce cikin lauhul mahfuz. Magana ta farko kenan. Fi kitabillahi yana kuma ɗaukar a cikin Alkur'ani, kuma haka hukuncin yake a cikin Alkur'ani, cewa dangi, yan uwa, yan uwantaka ta jini sun fi dacewa da sashen su ya gadi sashi. Fi kitabillahi, a cikin Alkur'ani, bayanan ma haka yake. Abu na uku, fi kitabillahi yana ɗaukar fi hukumin lahi, a cikin hukuncin Allah, ‘yan uwa dangi na jini sun fi cancanta sashen su ya gadi sashi. Inna Allah bi kulli shay'in alim, kuma lalle Allah masani ne ga dukkanin komi, ba abin da Allah bai sani ba. Kamar na faɗi, wannan kuma yana cikin imani da ƙaddara. Kai da Allah ya halicci komi, ya ƙaddara komi, ya rubuta komi, ba abin da zai faru sai da nufinsa. قال ابن كثير رحمه الله لما ذكر تعالى حكم المؤمنين في الدنيا، ابن كثير يتي وجن تفسير وإن آيوي، bayan Allah ya ambaci hukuncin muminai a duniya, atafa bi dhikri ma lahum fil akhirati, to sai Allah ya adafi ya faɗi abin da suke da shi kuma a lahira. Allahu akbar! Ga kyakkyawan aiki a duniya sun yi, imani, hijira, jihadi, sannan munasara. To da Allah ya faɗi wa'annan ayyuka masu kyau, sai kuma ya faɗi sakamakon su a lahira. Fa akhbara annahum bi haqiqatil iman. Matakin farko, Allah ya faɗi cewa suna kan haƙiƙanin imani, mumine ne na haƙiƙa, mumine ne na tabbas, kama taqaddama fi awwal sura, kamar yadda wannan ya gabata a farkon sura. Mun ji Allah na cewa innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum, har ya zo ya ce ulaika humul mu'minuna haqqan. Nan ma gashi ya maimaita haka. Wa annahu sayujazihim bil maghfirati, kuma shi Allah zai masu sakamako da gafara.
Wasafh an dhunubihim, an dhunubi in kanat. Sannan kuma zai kau da kai daga zunubai, ko da sun yi zunuban zai kau da kai daga gare su, ba zai kama su da su ba. To wani ita ce magafara, a shafe zunubi, a kau da kai, a mai da kai kamar baka taɓa yin shi ba. To shine ma'anar gafara. Wabin rizqil karim, kuma Allah ya masa alƙawalin arziki na karamci, shine duk abin da ke cikin aljanna. Da haka ya ce wa huwa al-hasan al-kathir at-tayyib sharif, shine abu mai kyau, mai yawa, mai daɗi, wanda yake maɗaukaki, da'imun mustamirrun abadan, kuma sannan da'imi ne, mai ɗorewa ne, la yanqati wala yanqadi, bai yankewa. Kamar yadda ake yi a Najeriya yau, ce akwai wutar lantarki wani lokaci, wani lokaci babu, ta ɗauke, ta yanke. Akwai ruwan famfo wani lokaci, wani lokaci famfo ya ɗauke. To arzikin aljanna ba haka yake ba, arziki ne wanda bai ɗore, bai yankewa, bai karewa. Wala yus'amu, sannan kuma ba a kosawa da shi. Ka sanan duniya in kana cin abinci iri guda sai ka ji ka kosa, kana neman canji. To arzikin aljanna, abincin aljanna, ruwan aljanna, naman aljanna, duk wani abu mai daɗi a cikin aljanna ba a ƙosawa da cin shi. Wala yumal li husnihi wa tanawwu'i, ba wata ƙosa da zaka yi saboda kyawansa, sannan kuma da canji da ake ta yi, ana kawo canjinsa. Kullama ruziqu minha min rizqin qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utubihi mutashabiha. To haka abincin aljanna yake, za ka makala guda ne in ka gani a ganin ido, amma da ka sa baka sai ka ji ɗanɗanon ba irin wancan ba ne. Da haka ba a kosawa da shi. ثم ذكر أن الأتباع لهم في الدنيا على ما كانوا عليه من الإيمان والعمل الصالح فهم معهم في الآخرة. الله أكبر. Sannan kuma Allah ya yi bayanin waɗanda suka bi sahabban annabi a nan duniya, suka yi aiki irin nasu, suka yi imani irin imanin su, suka yi aiki mai kyau irin aikin su, to su ma daidai suke da su. Amma ka sani fa daidan ba wajen komi ba ba. Eh, za a sa su. Shi yasa ake cewa mabiyansu da kyautatawa, kamar za mu zo mu ji a cikin wasu ayoyin. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar walladhina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu an wa adda lahum jannatin tajri tahta al-anhar. To kamar wannan ne kuma Allah ya maimaita a cikin irin wannan aya, yace wasabiquna, mariga na farko-farko cikin muhajirai da ansaru da waɗanda suka bi su da kyautatawa, su ne ahlus sunna. In ban da ahlus sunna ba wanda suka bi sabon annabi da kyautatawa. Duk ƙungiyoyin bata batattu ne, suna kan bata, musamman shi'a da suke zagi, suke la'ana, suke tuhumar sahabbai da ridda, wanda ba su bi sahabbai da kyautatawa ba. Amma ahlus sunna da suka bi sahabbai da kyautatawa, sai Allah ce radiyallahu anhum wa radu an, Allah ya yarda da su kuma ya yarda da sun yarda da Allah. Wa adda lahum jannatin tajri tahta al-anhar, kuma Allah ya masu tanadin aljanna wadda koramu suke gudana ƙarƙashin ta, koramun nono, koramun zuma, koramun ruwa, koramun giya, ba irin ta duniya mai bugarwa ba. وقال والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Haka ma anan Allah ya ambaci muhajirai, ya ambaci ansaru, sannan ya ambaci waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa. Shi yasa duk wanda bai cikin wannan kaso.